Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Almaddu lugatan almaddu wa ziyada. Abinda ake cewa madda da yaren Larabci shine tsawaitawa ko ƙari. Wasdilahan, a wurin kuma malaman tajwidi shine huwa idalatu sauti bi harfin min hurufil maddi, shine tsawaita harafi daga hurufan madda. Wahiya wawun, ya'un, alifun, madda wawun, madda ya'un, madda alifun. Alwawu as-sakinatul madmumu ma qablaha, abinda aka ɗaure aka zagaye shi kafin wawun ɗin. Wal ya'u as-sakinatul maksuru ma qablaha, abinda aka ɗaure wanda yake da wasalin kasra kafin madda ya'un. Wal alif as-sakinatul maftuhu ma qablaha, abinda aka ɗaure na fataha kafin zuwan fataha madda alif. Na hau misali nuhiha shine za a nusa sheka ko za ma misali. Wa takunu lawawu wal ya'u harfi maddilinin idza sakanata wan fata ma qablaha mislu qawlihi ta'ala. Shine wawun da ya'u suna kasancewa haruffa na ja ne idan aka ɗaure su da fataha kafin abin da yake kafin su. Mislu qawlihi ta'ala, misalin faɗarsa maɗaukaki, rabba hadhal bait, ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba. Hadhal bait akwai madda alif a tsakiya amma wanda aka ɗaure. Wa amanahum min khawfin, kuma aka amintar da su daga tsoro, shine a ciki za ga akwai madda alifun shi ma, wa amanahum min khawfin. Ahkamul maddi, hukunce hukuncen madda. Lil maddi salasu ahkami, madda tana da hukunce hukunce guda uku. Alwujub shine wajibci, wa huwa ma kana sababu hamzan muttasilan ma harfil maddi fi kalimatin wahidatin misl, shine abin da ya kasance dalilin hamza wacce ake sadar da ita tare da harafin madda a cikin kalma ɗaya. Misali, ula'ika ala hudan min rabbihim, shine ula'ika, shine wannan, shine maddul wujub kenan. An sadar da hamza da cikin maddawa ula'ika, to wannan shi hamzan muttasilan. Waji'a bin nabiyyin, waji'a an sadar da hamza shine an sadar da hamza a cikin madda kenan. Waji'a shine wannan ake cewa maddul wujub. Wal jawaz huwa ma kana sababu hamzan munfasilan an harfi madd fi kalimatin ukhra aw sukunan aridan misl. Wal jawaz, ita kuma maddul jawaz huwa ma kana sababu, shine wanda dalilin ta yake kasancewa hamza munfasilan, hamzar da ake rabawa, an harfin maddi fi kalmatin ukhra, game da harfin madda a wata kalma kuma, aw sukunan aridan, ko sukun din da yake tsayawa a ƙarshen aya, misal misali. Shi ma wannan yana da bambanci da wacce hamzar da ake sadarwa, wannan kuma hamzar da ake rabewa. Ya ayyu, ya a, kaga shi kuma wancan ula an haɗe da maddawawun da alif, shi kuma wannan ya a gama madda sai aka ce a. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah. Wa mislu kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, al'ari kenan. Wal luzum, madd luzum wa huwa ma kana sababu sukunan asliyan thabitan fi halatay al-wasl wa waqf misl. Shi kuma maddul luzum ko maddul lazim shine wanda dalilin ta ya kasance ɗauri na asali tabbatacce a cikin halin sadarwa ko tsayawa. Ta'amuruni shine maddul luzum. Addalli al'an, wannan shine ake cewa maddul luzum, shine wanda ake sadarwa, ya suke hayalinsa yake yiwuwa wurin sadarwa ko wurin tsayawa. Aqsamul maddi, kashe-kashen madda, rabe-rabenta. Almaddu qismani, kashe-kashen madda kashi biyu ne.
Asliyun wa far'iyun, na asali da na rarrabewa. Almaddul asali, wanda abin da ake cewa maddul asali shine huwa kullu maddul ɗabi'i, shine madda ta ɗabi'a ta daidai yadda take, lam yati ba'dahu hamzun wala sukunun wala yuqaddar bi harakataini nahwu. Misali shine madda wacce take ta asali ba ta zuwa bayanta da hamza ko ɗauri ko ake ƙaddara ta da gwargwadon ja biyu. Misali, qala alladhina amanu, qala alladhina amanu, qala alladhina amanu. Al-madd al-far'i huwa al-madd az-za'id ala al-madd al-tabi'i bi sababi min hamzin aw sukuni. Ita kuma wannan maddul far'i ita ce maddar da ake ƙara ta akan madda wacce ta ɗabi'a ta baya kenan, wannan muka yi misali yanzu, da dalilin hamza ko ɗauri. Ita kuma wannan ta rabu wa yanqasimu ila salasata ashar qisman wahiya. Ita kuma wannan maddul far'i din ta kasai zuwa kaso 13, su ne na farko almaddul wajibul muttasil, almaddul jaizul munfasil, almaddul arid lisukun, المد البدل، المد الإواد، المد اللازم لكلمة المثقل، المد اللازم المخفف الكلمي، المد اللازم المثقل الحرفي، المد اللازم المخفف الحرفي، المد الصلة، المد الفرق، المد التمكين. Wannan shine kasa-kasanta guda 13. To shine na farko almaddul wajibul muttasil, madda wacce take wajiba wacce ake sadar da ita, huwa an yakuna fi harfu maddi, shine kasance a cikin sa akwai harafin madda, wal hamzati fi kalmatin wahida, da hamza a cikin kalma ɗaya. Wa yamuddu wujuban bi arba'a aw khamsa harakatin nahw, ana jan shi gwargwadon ja huɗu ko biyar, shine wannan maddul wajibul muttasil nahw. Misali, man yasha, shi yadda ake a irga madda ga mai koyo shine in aka ce arba za ka mata ja huɗu sai kai man yasha, ka yi huɗu kenan. In kuma kamsa harkatin za ka yi man yasha sai ka tsaya. To haka ake irga ta. Waji'a shi ta ma huɗu ko biyar. Waji'a latanu'u. Almaddul ja'izul munfasil, madda ja'iza wadda ake rarrabe ta, huwa yakuna harful maddi fi kalimati, shine kasance a ciki akwai harafin madda a cikin kalmar, wal hamzatu fi kalmatin ukra, da hamza kuma a cikin wata kalma daban. Wa yamuddu jawazan bi arba aw khamsa harakat, wannan ana jan shi da gwargwadon ja huɗu ko biyar. Shine kaga wannan sun zama iri ɗaya da maddul wajibul muttasil da maddul jaizul munfasil wurin ja, ba wurin hukunci ba. Shine misali, inna ja biyar ko huɗu, inna ja biyar, inna ja huɗu, inna a'tainaka al-kawthar siqu anfusakum bima unzila ilayk. Sai ta uku, maddul arid lisukun, wa huwa alwaqf ala akhir alkalima wa kana qabla harf almawquf alayhi ahad huruf almad altabi'i allati hiya alif wal waw wal ya. Shine tsayawa akan ƙarshen kalma, ya kasance kafin harafin tsayawa gare shi ɗaya daga cikin hurufin madda ɗabi'i, shine madda alif, madda ya'u, madda wawun, allati hiya alif, wanda ya kasance alif ne, wal wawun da wawun, wal ya'un da ya'un. Nahau misali, al iqab, maddu ɗabi'i shine suke cewa maddul arid sukun. Ya'malun, wannan jallun shine maddul arid sukun. Khabir, biyar shine arid sukun, wanda an tsaya a ƙarshen aya ko ƙarshen waƙafi. Al-iqab shine maddul arid sukun, wannan tsayawar da ake na ƙarshen aya da ƙarshen waƙafi.
Wa yajuzu fi maddi salasatu awjuhin, shi ana jan shi fuskoki uku, fuskoki kala uku. Addulu shine wurin tsawaita, wa huwa sittu harakati, zaka iya jan shi gwargwadon haraka shida. Shine wa kana Allahu sami'an basira, zaka yi mai haraka shida. Wattawassul, zaka iya daidaita shi kuma a haraka huɗu. Wa kana Allahu sami'an basira, zaka iya kuma mai ƙasar, shine na ukun shi, zaka iya jan shi haraka biyu. Wa kana Allahu sami'an basira. Wa yusamma aridan, ana kiranta da arid li'annahu arada alaihi sukuni fi halati alwaqf, wa idza lam yuqaf alaihi kana lahu maddan tabi'iyyan. Shine an sa mata suna da arid li'annahu cewa shi tana tsayarwa ko tana nufin ko tana dakatarwa a ƙarshen ɗauri da ya kasance a wurin tsayawa. Idan bai tsaya a gare shi ba, kana lahu maddan ɗabi'in, idan ya kasance madda ta ɗabi'a. Maddul badal, abin da ake cewa maddul badal ko an yajma'ul maddul alal ma'al hamzati fi kalimatin lakin taqaddama al hamzatu alal maddi. Abinda ake cewa maddul badal shine ka tattara madda tare da hamza fi a cikin kalma, sai dai in ya kasance kafin ta akwai hamza akan maddan. Shine misalin Adam. Wa allama adama wa allama adama al-asma'a. Sannan iman asluhu adamu ne, adamu ne. Wannan adamun asalin shi adamu ne. Shine yanda yake, kamar misali za a gan shi haka, ka gan shi a Adamu, iman haka suke. Shine ake dalilin da yasa ake musu wannan madda, saboda alama akan wani abu da aka warware a ciki. Bi hamzataini, gwargwadon hamza biyu. Wa miqdaru maddi harakatani kal madda ɗabi'i, ana jan su gwargwadon ja biyu ne kamar madda ɗabi'i. Bakka ga Adam, a Adam. Al-madd al-iwad, abin da ake cewa madd al-iwad huwa al-waqfu ala tanwin al-mansubi bil fatatayn fi akhir kalma, shine tsayawa akan tanwinin da aka wa nasaba da fatahataini akan a cikin ƙarshen kalma. Wa qadru maddihi, gwargwadon maddasa harakatani ka qaulihi ta'ala, gwargwadon jabi ne kamar yadda Allah maɗaukaki zai yake faɗa ga misali. Sami'an alima wa kana Allahu shakiran alima hakima wa bima ta'maluna khabira. Duka gwargwadon jabi ne. Almaddu lazimul khalimul musaqqil, wannan kuma abin da ake nufi da shi huwa an yakunu ba'da harfil maddi harfin mushaddidin fi kalimatin wahidatin, shine kasance bayan harafin madda akwai harafi mai ƙarfi a cikin kalma ɗaya. Na hau misali waladdallin, ƙarfin badun shine zaka ji wurin kamar ita ma da waccan lamun ɗin an haɗi, shine ƙarfin mushaddad. Waladdallin wa ma sai as-saka aqdama wa miqdaru maddi sittu harakatin, wannan zaka ja su gwargwadon haraka shida. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin. المد اللازم المخفف الكلمي وهو أن يكون بعد حرف المد حرف ساكن النحو آلانا شيني وهو أن يكسنce bayan harafin madda akwai harafi ɗaurarre, shine alana, shine a zaga akwai wannan alifi a alif da lamu fi mawdi'aini min surati Yunus faqat. Shi wannan a wuri biyu ne kawai a cikin surati Yunus akwai, shine ana jan shi gwargwadon ja shida.
Almaddu lazim al-musaqqil harafi al-mushabba wa huwa an yujadu harfu fi fawatih ba'd suwar. Shine madda take, shine a samu harafi a cikin harfan da suke buɗe bayan ake suke budewa bayan sura. Hija'uhu salasatu arif, shi yanayin shi ko yanda ake yin shi da haruffa guda uku. Awsaduha harful maddi, madaidaiciyarsa shine harafin madda. Wa salisu sakinun, na ukun shi shine harafin ɗauri. Fa in urgimal harfin lazi ba da harfin maddi kana musaqqilan nahwu, shine idan aka shigar da harafin madda wanda ya kasance bayan sa harafin madda ne, zai kasance yana da nauyi. Misalin alif lam mim. Wa miqdaru maddi sittu harakatin, shi ma wannan ana jan shi gwargwadon ja shida ne. Alif lam mim. Wa illam yudgam kana mukhaffafan nahwu sad. Idan baka shigar da waccan lamun din zuwa mimun ba, zai kasance haraf madda wacce take mai sauƙaƙawa ba mushaddidan ba. Nahwu misali sad, misalin nun, misalin qaf wa ma ashbaha zalika. Shi kuma wacce ka madda ce guda biyu kuma a farkon sura ana shigar da ɗaya cikin ɗaya, shi yasa take kauri. Wannan kuma su ga daban ne, su kaɗai ake kira su kuma mukhaffafan wa ma ashbaha zalika, da abin da yake kama da wannan. Almaddul lazimul mukhaffaful harafi, ta kuma wannan abin da ake ce mata ta tara wa fi ma idza tama sukunul asali ma harful maddi fi harafi, shine idan a ciki aka tattara ɗauri wanda yake saduwa da tare da harafin madda a cikin harafi. Hija'uhu ala salasu harufin, shi kuma wannan yana kasancewa na yin shi zuwa harufa guda uku. Walam yaru lahu idgamu, ba a nufin idgami da shi. Mislu misali qaf shi sad. Wa miqdaru madi sittu harakati, ana jan shi gwargwadon ja shida ne. Wal huruful lati fi awair suwar qismani, harufan da suke bi a ciki suke zuwa da wayannan surori sun kasu kaso biyu. Ismu ya maddu maddul laziman, akwai kasan da ake kiran shi maddul lazim, wa huwa samaniyatu harufin yajma'uha qawluk. Su kuma wannan guda takwas ne harufan wanda aka tattara sa na ƙasa asalukum, mislu nun, qaf, sad, duk su ne. Wa qismu ya muddu madda ɗabi'iyya, shine akwai kasan kuma da ake yi madda ɗabi'a, wa huwa shi kuma wannan nau'i na biyun, wa huwa khamsatu ahrufin yajma'uha qawluk, shi kuma harufa ne guda biyar wanda aka tattara su a cikin faɗarsa hayyun ɗahura. Shine fa misalul ha'i shine hemim, wa misalul ya yasin, wa misalul ɗa'i wal ha ba ɗahi a warshi kenan. Wa misalul ra'i alif lam ri a warshi. Almadulin a hafs alif lam ra. Almadulin walau harfani alwaw wal ya. Ita wannan harfin madulin tana da harfa guda biyu, wawun da yawun, bi sharɗi sukunihima wan fitahima qablahuma, da sharaɗin ɗaure su da buɗe abin da yake gabaninsu. Misali albait, alkhawf, la dayr. Sai almaddu sila wa yanqasimu ila qismaini, ita wannan ta kasu zuwa kaso biyu ne, silatun qasiratun wa silatun dawilatun, sadarwa mara tsawo da sadarwa mai tsawo. Silatun qasiratun, sadarwa mara tsawo, wa hiya idza kana qabla al-ha'i harfan mutaharrikan, idan ya kasance kafin ha babba akwai harafi wanda yake mai wasali, fataha ko kasara ko rufa. Misali misali innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu shine idan ya kasance a kafinsa akwai ha babba. Walahu ma fi samawati fa in Idan ya kasance kafin sa, fa in kana ma qablahu sakinan, idan ya kasance a kafin sa akwai ɗauri, fala madda illa fi suratul furqan, babu madda sai dai a cikin suratul furqan. Na hau misali fihi muhana. Wa miqdaru madda harakatani a ɗabi'i, gwargwadon maddanta shine harufan aran haraka ja biyu, shine kamar maddu ɗabi'i. Wa sharɗu Allah ya kuna ma ba'daha mawsulan biha, shine ana sharɗanta da abin da ya kasance kafin ta wanda yake sadar da ita. Fa idza kana al'amru kadhalik, da lamarin ya kasance haka, fa innaha la tumaddu, cewa ba za a maddata ba. Na hau qaulihi ta'ala, misalin faɗarsa maɗaukaki, innahu lahaqqu min rabb, innahu, shi wannan nunu sakina ne, walahu din, walahu din, a'a, walahu din ba ja kenan. Wasilatun dawilatun, abin da yake sadar da shi da tsawo kuma, wahiya ma za kana ba'da hayi, shine ya kasance a bayansa akwai hawun hamzatu qat'in, hamzar da ake yankewa. Fa innahu yajuzu maddaha maddan mushbihan, cewa shi ana ya wajaba ya kamata a maddata madda wacce take dole sai an yi ta, koko madda wacce take shigarwa. Kalmaddul munfasil nahwi, kamar madda wacce ake rarrabewa, misalin qaulihi ta'ala, fadarsa maɗaukaki, indahu illa bi idhni, indahu illa bi idhni, min ilmihi illa bima sha. Wa innahu adhaka. Al-madd al-farq, abin da ake cewa madd al-farq, summiya bi zalika, an samu da suna saboda haka, la'annahu yufarriqu bayna al-istifhami wal khabar, cewa ita tana bambancewa tsakanin istifham, abin da ake neman fahimtar sa, wal khabar, da ba da labari. Wa huwa qalilul wuqu'i fil qur'anil azim, shine ƙarancin afkuwa a cikin qur'ani mai girma. Wa fi arba'ati mawari, shi a cikin qur'ani wurare guda huɗu ne. Fi mawdi'aini min suratul an'am, akwai wurare a wuri biyu a cikin suratul an'am. Qul dhakaraini harrama amil unsayayn, amma wannan a warshi ba wannan a Hafs ne. Qul dhakaraini Hafs kenan. Mawdi'an min surati Yunus, qul Allahu adhina lakum, mu kuma qul Allahu adhina lakum a warshi kenan. Aw mawdi'an min surati Naml, Allahu khairun amma yushrikun. Wa miqdaru maddi sitta harka, wannan su ma ana jan su ne gwargwadon ja shida. Maddu tamkin wa huwa itma'u ya aina ahadu ma sakinun maksurun ma qablaha mushaddidan, wannan shine abin da ya tattaru daga ya'un guda biyu na farko, dukan su guda biyun su kuma na farkon su kuma sakinun ɗorarre, maksurun ma qabla, abin da aka wa kisra kafin shi, mushaddidan wanda ake kaurarawa. Misali zalika, misali huyitum, wa idha huyitum, ya aini kenan. Wan nabiyina, wannan ya aini kenan. Wa ma ashba zalika, da wanda suke kwatankwacin wannan. Wasu miya madu tamkinin la'anna shiddata makkanatu, wa an sa mata da suna da madu tamkin da an sai da cewa shadda ta mamaye ta da ƙarfi kuma sun haɗe wuri ɗaya. Wani gidar maddi kan ɗabi'i, ana jan su ne kamar maddar ɗabi'i, ja biyu kenan. To wannan shine ƙarshen wannan littafi mai suna Kitabut Tajwid, wannan kenan. Sannan gashi, sannan duk za mu rinƙa kawo muku duk abin da ba wannan littafin bai kawo ba a ciki, Da abubuwan tajwidi daban-daban, kamar shi bai kawo ƙalƙala ba, bai ma kawo ma huwa tajwid ba da sauransu. To duk za a kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.